نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 22 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan Januwari shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 21 a cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero Kano, Najeriya. Yan uwa, idan za su iya tuna, muna cikin dogon hadisin nan, hadisin Ka'ab dan Malik, hadisin da yake magana akan tuba da kuma laifin da wasu bayin Allah cikin sahabbai suka aikata, da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ladabtar da su kuma ya sa su tuba, da irin jarrabawar da suka shiga. Ana karantar da mu irin wannan hadisai ne don mu shiga taitayinmu kuma mu sani cewa mu kan an ba mu hanyar tuba mai sauƙi, ta yadda idan mun yi laifi kawai za mu ɗaga hannu mu ce astaghfirullah, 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 kuma Allah ya yafe mana. Ka'ab dan Malik iya cikin da sahabbai wanda Allah ya ba su iko ya ba su dama, amma lokacin tafiya yaƙi ya ƙi ya je yaƙin Tabuk, wanda wannan laifi ne ƙwarai da gaske babba a wajen Allah. Mutum yana da dama a lokacin annabi ya je yaƙi, ya ƙi zuwa yaƙi. Ya yi ta ba mu labari dangane da halin da ya shiga na doka da annabi ya kafa, ya ce a daina kula shi, a daina yi masa magana, har sai da ya tafi gidan ko gonar ɗan uwansa Abu Qatada, ya ce bari ya je ya kai masa ziyara a gona a wajen gari, ya masa magana, ya ga cewa zai amsa masa ko bai zai amsa masa ba. Ya ce faƙultu lahu ya aba Qatada ta anshuduka billahi hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu. Ina haɗa ka da Allah ya kai Abu Qatada, don Allah ko ka san cewa ni ina son Allah, ina son manzon Allah? Abu Qatada yayi shiru, bai ba shi ansa ba. Yace fa'uttu fa nashattuhu fa sakata, fa'uttu fa nashattuhu fa qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Na kuma nace don Allah ina tambayanka, wai irin wannan abin da aka yi min, kowa ya ƙi kula ni, ya ƙi min magana, don Allah baka san cewa ina son Allah, ina son manzon Allah ba? Yayi ta maimaita masa, yana masa magiya. Da ƙarshe Abu Qatada ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu a'lam. Ka'abu ya ce fafadat ainaya, idanuwa na guda biyu suka fashe da hawaye, na kama kuka. Yau ga sahabi yana kuka saboda ya yi wa Allah laifi, an ladabtar da shi a nan duniya tukunna, kada kowa ya kula shi, duk inda zai je a yi masa magana, tunda annabi ya ce kar a kula shi, wallahi ba wanda zai kula shi. Ka duba, wannan yake nuna mana sahabbai kanu waqafina inda amri rasulillah sallallahu alaihi wasallam. In dai annabi ya ba da umarni, to sahabbai masu tsayawa ne a wannan umarni, kuma ba sa tsallaka abin da annabi ya ce su yi.
Ya ce wa tawallaitu hatta tasawwartu aljidara, na juya baya har sai da na nufi wannan katanga da na tsallako, daman katangar ta gonar ya je ya tsallako. Fa baina ana amshi fi suqil Madinati idha nabatiyun min nabati ahli shami mimman qadima bit ta'ami yabi'uhu bil Madinati yaqulu man yadulluni ala Ka'ab bin Malik. Na nufaci wannan katanga ta gonar Abu Qatada, na tsallaka na juya, yana mai kuka yana zubar da hawaye. Ya kama hanya, ya ce sai juya ya tafi. Wa ana amshi fi suqil Madina, bai tsaya ko ina ba, sai ce bari ya je kasuwa, in har mutanen gari sun ki kula shi to yau kan bari ya je kasuwa, kasuwar Madina. A sai ga wani manomi, shine Nabati, wani manomi, an ce da shi Nabati ne li'annahu yastanbitu alma'a, yana wato fito da ruwa daga kwari, yana ainihin wato bayi, yana noma, shi yasa aka ce da shi Nabati li'annahu yastanbitu alma, ay yastakhriju alma'a kenan. Daga cikin mutanen Sham, manomi ne cikin mutanen manoma daga cikin Sham, ya ɗebo kayan abinci talla ya kawo garin Madina zai sayar. Sai kawai na ji shi a Madina a kasuwa yana cewa waye zai nuna min inda Ka'abu ɗan Malik yake? Madina sun ƙi shi, Madina sun ƙi su kula shi, amma ga wani ɗan kasuwa manomi daga ƙasar Sham ya zo yana cewa ina Ka'abu ɗan Malik. Ya ce fatafiqan nasu yushiruna lahu, sai mutane suka yi ta, shine tafiqa, suka yi ta nuna masa ni ilayya, hatta ja'ani fa dafa'a ilayya kitaban min maliki Ghassan. Har sai ya zo wajena sai ya miƙo mini kitaban, ana nufin wasiƙa daga wato sarkin Gassan. Wani gari ne ana ce da shi Gassan, sarkin ne ya aiko mai da takarda. Sunan sarkin shine Jabalatu ibnul Aiham, Jabala ibnul Aiham. Wasu malamai suka ce sunansa Alharis Ibnu Abi Samura, sunan sarkin. To Ka'abu ya ce wasiƙa kuma daga sarkin Sham. Wa kuntu katiban fa qara'tuhu, ni na kasance marubuci ne. Katiban yana nufin ƙari'an, sakatare ne shi. Duk inda sakatare yake ai ya iya rubutu, ya iya karatu, to shine ma'anan katiban. Wannan min itlaqil lazim ne wa iradatil malzum, yana nufin ni makaranci ne, na iya karatu. Fa qara'tuhu, na karanta wannan takarda ta wannan Jabala ibn al-Ayham ko al-Haris ibn Abi Samura, sarkin Ghassan, afwan, sarkin Ghassan ba sarkin Sham ba. Na karanta sai gashi abin da ke cikin takardar sarki ya rubuto, ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa innahu qad balagana anna sahibaka qad jafak. Wannan sarkin Ghassan ya rubuto, labari ya zo mana cewa sahibinka, yana nufin Annabi Muhammadu kenan, ya yi maka jafa'i. Jafa'i anan ya kausasa mu'amala gare ka, ya kau da kai, ya rabu da kai. Mu muna Gassan, mun jiyo labari abokin zamanka annabinka ya kau da kai, ya rabu da kai. To muna so mu shaida maka walam yaj'alka Allahu bidari hawan, kaifa Allah bai sanya ka a gida ko gari na kaskanci ba. Yawwa, bai kamata ka wulaƙanta ba, kai mutum ne mai daraja, za ka bari wani ya wulaƙanta ka? Subhanallah, subhanallah. Wala madiya'a, ko gida ko gari na tozarta shine madiya'a. Subhanallah, daga yuda'a ne, inda za a tozartar da hakkinka. Falhaq bina nuwasi, ka dawo garinmu Gassan kenan, Ka zo mu za mu yi maka muwasati, za mu taimaka maka, shine nuwasik. Wannan kafiri ne sarkin. Ka'abu ya ce to, faƙultu hina qara'atuha wa hadhihi aidan min al-bala'i. Yayin da ya karanta takardar ne ya ce tab, to ga wani sabon bala'i kuma, yau masifar da nake ciki ta kai ga 'yan uwana musulmi sun guje ni, arne yake aiko min takarda yana so na wai in zo ya ɗauki nauyi na ya taimaka min. Ina sahabin annabi, a ce annabi ya zubar da kai wani ya aiko ka zo ya taimake ka. Ya ce ai ba inda za ni, ai gwanda in tsaya har na samu gafara da afuwa. Allah ya fi mana ya Allah. Ya ce wannan bala'i kenan. Fatayammamtu biha tanura fasajartuha. Sai na nufi kalmar tayammamtu qasadtu, at-tayammum al-qasdu a larabci. A riwayar Muslim fata'ammamtu, da tayammamtu da ta'ammamtu duk lugha ne. Biha tanura, na nemi tukunya inda ake hura wuta ake ɗora tukunya, in je fasajartuha, na ƙone wannan wasiƙa, shine sajartuha. Kalmar sajara auqattu alkitaba, sai na sa wa takaddan nan wuta na ƙone ta. In an ce at-tannur ana nufin tanderu irin wanda ake yin gurasa a ciki. Ai kun san ana bunka mata wuta ko fa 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 fa. Yace sai na je na sa ta a cikin makamashi. Yace takarda ta banza, ni din za a zo a ce har wani sarki kafiri zai ce wai in zo wai za a taimaka min. Yace hatta idza madat 40 min al-50, ina cikin wannan yanayi ba wanda yake kula ni. Malam in ya fita gari ya gama zagayen da zai, wallahi ba wanda zai kula shi. In ya ce assalamu alaikum, wallahi ba wanda zai kula shi. Ka san me? Saboda annabi ya ba da doka kar a kula shi. Abin da nake so yan uwa su fahimta shine irin yadda waɗannan sahabbai suke girmama umarnin annabi. Wannan fa shi hadisi idan ana karanta shi ana istinbati, ana wato sosin, wato amfani na ilimi mai yawa a ciki. Yanzu ka kwatanta a ce yau da annabi yana nan sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ya ce na ba da doka kar a kulawa ne duk duniya kan wanda ya kula shi. Wannan al'umma za ta iya biyayya 100%. Wani bin sa zai gida ce kai da Allah me kake so a yi maka? Wani ma a lokacin zai neme shi ma. Ka duba babu waya fa, ba waya, ba telefon, ba fax, ba email, ba waye, duk wani kafa ta sadar da labarai babu. Amma da annabi ya kafa wannan dokar ta karaɗe ko'ina. To haka fa ake so musulmi jama'a, in dai annabi ne ya faɗi abu to mu riƙe wannan zance da manzan Allah ya faɗa. Wannan shine sunna ɗin. Shine kaji an ce mutum wai Ahlus sunna mai riko da abin da annabi ya faɗa kenan. A aikace ka kwatanta duk wani abu in dai annabi ne ya ce ai wannan, to wani irin biyayya kake wannan abu. To da yake malam sun sha tarbiyya, ya ga cewa bai zai taɓa rabuwa da manzan Allah ba, ya ce wannan takarda sunan ta takardar banza, ban da buƙata. Kamar yanzu kai ne fa wani babban sarki wani kafiri ya turo ya ce ka zo a taimaka ma, ai a guje ma za ka tafi in ba sa ba. Kai Allah ƙara mana imani. Ya ce malam sai da na kwashe kwana 40 a cikin kwana 50 ba wanda yake min magana, ya ce ya dawo. Kuma Ka'abu dan Malik wato mutum ne mai kafiya, ya ce wallahi kullum sai na fita, ko Allah zai taimake ni wani ya mun magana in ɗan samu sanyi-sanyi. To bari ka ji wani bala'in malam. Ya ce na cika kwana 40 kenan daga cikin kwanaki 50. Wastalbasar alwahyu, Allah ya riƙe wahayi. Istalbasa abta'a, wahayi yayi jinkiri.
Allah bai aiko wahayi ba. Idza rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya atini, ya ce kwana 40 tana cika ba sai ga dan aikin Annabi Muhammad ya zo mun ba sallallahu alaihi wasallama. Ashe dan aike ne manzon Allah ya aiko mai suna Khuzaima ibn Sabit, sahabi ne. Annabi ya ce kai Khuzaima, ka tashi ka tafi wajen Hilal ibn Umayya da Murara ibn Rabi'a da Ka'ab ibn Malik, su ne mutane guda uku. ‘Yan uwana, saboda wanda ba su ɗauki farkon kissan nan ba, kun san laifin waɗannan mutane? Annabi ya fita yaƙi, sun ƙi su je yaƙi haka kawai. Laifinsu kawai an ce a fita yaƙi ba su fita ba. Kuma manzan Allah ya je wajen yaƙi bai gansu ba. Aka dawo Madina, suka zo suka ba da uzuri, suka faɗi gaskiyarsu. Shine Allah ya wa annabi wahayi ya ce a daina kula su tukunna. To bayan an yi kwana 40 ba a kula su, sai manzan Allah ya aika musu ɗan saƙo, ya ce inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya Amurka an ta'tazila imra'atak. Kai Ka'abu, annabi yana ba da umarni gare ka, matar ka ma ka ƙaurace mata, ka rabu da ita, ba zance tsakaninka da ita, ka daina kula ta. Da in ya dawo gida yana ɗan samun dama dama, to yau ana yin kwana 40, Allah ya daɗa tsaurara hukunci. Matar ka ma in aka kama ka kana kusa da ita, ka kusance ta, to akwai matsala. Ya ce to hadda matata ita ce Umaira bintu Jubair ibn Sakhr. Ya ce faƙultu utalliquha amma za af'alu. Sai ce to yanzu da annabi ya ce in nisance ta, yana nufin in sake ta ne ko me zan yi? Kala la bali atazilha. Khuzaima ibn Sabit dan aiken sai ya ce a'a, annabi cewa yi ka nisance ta, ka ƙaurace mata, kar a ga kuna tare. Malam, ka duba yadda annabi yake buga mulki da sarauta da doka da oda. Malam, imani zalla yasa ake bin shi. Kuma ya faɗa kuma ba isa yi ba, ka yi mana Allah ya tona asirin ka yanzu a yi wahayi. Ka daina cakuɗa da ita, ka daina mu'amala da ita. Fala taqrabannaha, kar ka yadda ka kusance ta. Binuni tawqid saqila. Wa arsala ila sahibayya, ka abu ya ce manzo Allah ya dada aikawa abokanan nan nawa guda biyu, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi'a, bi misli zalika, da irin wannan doka ta cewa matan mu su rabu da mu, mu rabu da su. Fa qultu limra'ati, Kabu ya ce ina dawowa gida sai na ce wa matata, ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku, fakuni indahum, ki je ki zauna a wajen iyayenki, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, mu jira sai abin da Allah ya hukunci a cikin wannan lamari. Mun yi laifi babba, mun saba wa Allah, mun saba wa annabi. Annabi ya aiko doka ya ce ke ma in rabu da ki, ba sakin ki ne ba, amma ki tafi gidan iyayenki, za mu jira mai Allah zai ci. Tana gani matan nan ta haɗa kayanta ta tafi. Wane mutum, wane mutum! Kaga bai yi fushi ba fa. To ni tun da haka za a yi mun addinin ma na daina. A'a, ina yana nan yana makale da musulunci saboda ya san tsadan addini. Yace faja'at imra'atu Hilal bin Umayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala lahu, sako ya kai wa abokanansa guda biyu. To ɗaya daga cikin matan mutanen, matar Hilal ibn Umayya mai suna Khawla bintu Asim, kamar yadda Hafiz ibn Hajar ya faɗa. Wasu kuma suka ce Amra bintu Habba ibn Sakhr al-Ansariya, mutumiyar Madina ce, ita ce matar, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa. Ita matar da aka ce mijinta ya rabu da ita ya daina kula ta, ita kam sai ta yi wufta tafi gurin manzon Allah da kansa.
Faƙultu lahu, sai na ce da shi, in ji ta, ya Rasulallah, inna Hilal bin Umayya shaykhun da'a. Ya manzan Allah, yau ga mata ta zo nemo wa mijinta yanci, ta zo nemo wa mijinta alfarma. Matar Hilal bin Umayya ta ce, ya Rasulallah, mijina Hilalu ibn Umayya shaykhun, tsoho ne, zu sinnin, mai shekaru kenan, da'i, mutum ne wanda yake mai rauni, ba shi da mai hidima. Fassarar da'i din shine laisa lahu khadam ko khadim. Fassarar da'i, in mai kana so gane mai da'i, mutumin da yake zaune a gidansa ba yi da mai masa aiki, shine da'i. A larabcin lokacin sai a kawo kalma sai a faɗi fassararta a gaba. To da ya ce shaikhun da'i laisa lahu khadim, ma'ana shaikhun laisa lahu khadim ko kuma shaikhun da'i, in ta shiru ya wadatar. Ba yi da mai masa hidima, ba yi da mai kula masa da gidan shi, kuma gashi tsoho ne ya zama yana cikin rauni gaskiya. Ina neman alfarma a taimaka a banni ni a matsayin matarsa in ci gaba da kula shi. To, fa hal takrahu an akhlufahu an akhdumahu? Annabi sai ta ce manzo Allah, kana kai baka so ni je neman hidima? Tsoho ne gajiyayye, bai da mai masa hidima, talaka ne, bai da kowa a gida. To ni din ma an ce in rabu da shi, ko dai za a bar ni in masa hidima? Kalala, sai manzo Allah ya ce a'a, ba komai, tunda yana da rauni ki je ki masa hidima. Walakin la yaqrabannaki, amma karki yadda ya kusance ki, nesa nesa, ki kawo mai abinci, ki bashi ruwan sha, ki masa duk abin da yi, amma kar inuwa ɗaya ta haɗa ku. Wannan idan yana nuna mana wani abu, ha, ashe matan sahabbai sun ginu akan yi wa mazajen su hidima. Ko baka ji ba? Matan sahabbai, ai musulunci ake ko? Ai shari'a ake ko? Duk inda mace take, to yana cikin duties da responsibilities na mace, in dai an ɗaura aure, to ta yi wa mijinta hidima. Ba wani maganan feminism, babu shi. La feminism fil Islam. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Mu dai in shari'a ake, in dai musulunci ne, sai dai in maguzanci ne da kafirci. To in dai mace ta auri mutum, to ta yi mai hidima. So magana a ce mutum ya auri mace ta zo ta zauna tana zazzare masa ido, in ya ce ta yi abu ta ce ai ba za ta yi ba dan bai fita da komai ba, wannan yahudanci ne. Kuma ku mata da kuke biye marasa addini, marasa tsoron Allah, 'yan duniya, 'yan ɓarar da gari, 'yan kashe aure, suna ɗora ku akan aƙidu na banza marasa amfani, za su kai ku su baro. Duk wacce ta bari ta ɓarar da aurenta yanzu, zawarci bai da daɗi. Kuma ba wani wanda zai yadda ya zo ya auri mace wai ya zo ya ajiye ta, iya ta mata bauta, ita ba za ta masa bauta ba. Qur'ani ya riga ya raba aiki. Ni akwai abin da zan yi, ke ma akwai abin da zaki. Zan nemo biya kuɗin makarantar yara, biyan kuɗin haya, larurar lafiyarki, cinki da shanki, matsalolinki na rayuwa, in taimake ki har ma da agaji in taimaka na kusa da ke. To ke kuma dole ki kula da yara, dole ki dafa abinci, dole ki kula da gida, dole ki kaza, dole ki kaza. Shi yasa annabi ya faɗa hadisi ya ce khairun nisa man idza amartaha a ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan ka ba ta umarni sai ta maka da'a. Kaji, ashe miji yana iya ba wa mace umarni. Mutane suna so su je su ɗauko Aƙidu irin na Turawa da ba Ƙur'ani a tattare da su suna so su ɗabbaƙa mana a nan. Bai zai yiwu ba. Wai mutum ya sake matarsa, wai sai ya ce wai tattara kayansa, wai ya bar gidan, wai ya batta. Ko zazzagin ka fa tai ka sake ta. Wallahi ka tattara kayanka ka bar mata gidan. Albashinku ka raba gida biyu, tana cin rabi, kana cin rabi. Ka ji fa kai. Ai ba daidai ba ne, shi yasa ai suke ta kashe mutane yanzu. Wallahi malam, waɗannan abubuwan suke ji suke ta kashe mutane. Yanzu za ku yi irga a shekarun nan sau nawa mace ta kashe namiji mijinta? Ba za su irgu ba. Wance ta kashewa ne, wance ta kashewa ne, mata ne suke ta kashe mu kawai a ƙasar nan. Ba daidai ba ne. Da haka duk macen da take neman albarka ta je ta yi aiki, ta yi hidima wa mijinta, shine albarka ke aljanna. Ya tafi gona, ya tafi duk mun bi mun gigita, mun yi furfura, mun kokkoɗe, mun wahala, muna zuwa mu nemo abin da za mu ciyar da iyalinmu, mu gina gidan da za mu zauna mu sa iyalanmu, mu biya kuɗin makarantar yara, mu biya mai kuɗin makaranta, mu sha wahala a kanki. Wai sai wani ya zo wai yana cewa wai karki yadda ya baki doka, yana baki umarni, yana cewa ki yi kaza, ke baiwa ce, to shi kuma bawanki ne? Akwai wata ƴa da take da gadaran uba irin na Fatima. To wallahi na Fatima malam niƙa take a gidan Sayyidina Aliyu, niƙan abinci, niƙa hatta sai hannunta yayi kanta. Kanta Aliyu bin Abi Talib da kansa ya tausaya mata yace kai jiki wajen babanki, in ya samo bayi a baki wanda za ta taimaka miki. Asma'u yar uwan na Aisha, yar gidan Abubakar, tana auren Zubair bin Al-Awwam. Ita take share kashin dokin mijinta, ita take zuwa daji ta saro harawa ta ciyar da dabbobi da dokin mijinta. Har wata ran annabi ya ganta ta ɗauko harawar, annabi yana kallanta tana aikin mijinta, ta ɗauko harawa da za ta ciyar da dokin mijinta. Annabi ya zo ya ce ya bata wuri, ya ce gashi nan ta zo ta hau, ya rage mata hanya, kunya ya hana ta, bata iya hawa dokin ba. Ha, ashe suna zuwa su yi hidima. Wani ya ce wallahi malam in zan bata umarni 100 ba za ta yi ba, 100 a yi kaza a yi kaza, ce wallahi ba za ta yi ba. Wata yarinya ta bugo min waya, Sheikh, wai tana tambaya na wai dan Allah yanzu wai yanzu idan kai aure wai sai ka je ka dafa mijinka abinci, wai da sassafe kana baccin ka miji husband ɗinka ya tashe ka ya ce ka je ka masa shayi ka masa tea kuma ya dawo abincin rana. Ni wallahi Sheikh ba abin da na tsana irin dafa dafa abinci, wai dole ne wannan? Haka take gaya mu, yanda ka san in ciji wayar da ta yi min, wato haka na ji wallahi. Saboda ta je ta ji hure ƙwaƙwalwa, wani ya ce mata ba dole ba ne. Malam mutum yana tare da matarsa, malam yana aikin gwamnati, za ka fita ƙarfe 7, ƙarfe 6, ƙarfe 7 da ɗan shayi da za ka sha a ɗan maka ɗan abun breakfast, wai ba a tashinta. Wannan a gabana wani ya faɗa. Aka ce yanzu kai kullum sai ka je kana ta sayan abinci abu ne, ce to ba ta tashi ba. Ya ce na yi na yi ba za ta tashi, ita ba ta tashi, wai kar a yadda a tashi ta da safe. Wani ya je ya dawo da yunwarsa, yana dawo, ina abinci na? Ta ce mun cinye. Wallahi tallahi. Wani kuma ya ce ina abinci na? Ta ce baka san hanyar kicin ɗin ba ne. Dole iyayenmu mata sai mun taro su daga waɗannan masu canja musu tunani da canja musu ƙwaƙwalwa. Na je wani wa'azi wata rana a Abuja. Kun san matan Abuja, Allah musu albarka, akwai ƙoƙari da fanɗara kuma wani lokacin. Wata take, Sheikh, wai meye dalili, hujja, aya ko hadisi da aka ce wai mace wai da safe sai ta gaida mijinta? Aka ta daga hannu a cikin mata tana mun tambaya, wai waye ce a gaida miji? Tana buƙatar aya ko hadisi, don haka ita ba za ta gaida mijinta ba. Na ce to waye ya ce ki aure shi ko ya aure ki? Tunda kika bari kika yadda sunanki matarsa, ba fa shine fa matarki ba, ke matarsa. Yaya tsakanin miji da mace yake? Ya baki ci, ya baki sha, Ya kula da ke, ya baki wurin zama, ya baki kaza. In kina da mutunci sai kin nemi aya ko hadisi akan ki gaishe shi. Ko ɗan tasha ne ya ɗauki nauyin ki yake miki taimako, kun haɗu ba ki gaishe shi ba. Ɗan tasha dai. Kare, duba kare, ka san kare ko? To wallahi ko kare in ya ga mai taimakonsa, wallahi malam sai ya sassauta masa, sai ya yi mai ladabi da biyayya. Kare malam haka suke gaya musu. Waye ce a gaishe shi? Wa na ji wani ma yana bayani wai waye ce ka je ka gaida? Wannan rashin tarbiyya ne kuke koya wa mata. Me gaisuwa? Raguwa za ta yi? Nauyi ne? Wahala, aikin wahala ne? Tarbiyya ne, mutunci ne gaisuwa, kima ne. Amma su abin da suka ɗauka, tun da dai za a ce an girmama miji ne an gaishe shi, ba za ta gaishe shi ba. To malam, wannan shine masifar da muke fama. In ka kuskura ka je ka ɗebo mai wannan hayakin a kanta, ba za ta sarrafu ba. Ka kashe kuɗinka ne a banza kurin. Ba za ka iya sakinta ba kuma saboda baka da kuɗin ta biyu, sai dai ka zauna kai ta wahala. Abin da ya kamata mata ku rinka gaida mazajen ku, rinka musu ladabi da biyayya, su kuma su kawo cefane. Eh, su kula da ku kuma ku kula da su, shikenan. Allah ya muku albarka. Manzo Allah ya ce je ki, amma kar ya kusance ki. Innahu wallahi ma bihi harakatin min harakatin. Tace a ya manzo Allah, ai shi bai da ma wata harka, bai da wani motsi, bai da wani sha'awa ma ila shay'in, baya iya jima'i, baya iya komai ma, ya tsufa. Wa wallahi ma zala yabki, ya manzo Allah, wallahi wannan mijin na bai gushe ba yana ta kuka. Munzu kana min amrihi ma kana, tun lokacin da wannan al'amari nasa ya kasance yana ta kuka, tun lokacin da ya ƙi zuwa yaƙin nan aka kafa doka, ilal ana, har yanzu dokan nan ta a daina musu magana tana damunsa, shi fa kuka ma yake, baya ma fita. To faqala ilayya ba'du ahli law ista'adhantu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atik faqad adhina limra'ati Hilal ibn Umayya an takhdumahu. Ka'ab dan Malik sai ya ce wasu daga cikin 'yan uwana sai suka bani shawara, suka ce kai ka jefa matarka kai ma ta nemi izini a wajen annabi ta ci gaba da kula da kai kamar yadda matar Hilal bin Umayya ta je ta nemi izini wajen manzon Allah ya ba ta dama. Kai ma ka je ka, wataƙila ko matarka ta je, wataƙila za a ba da dama. Faƙultu la asta'zinu fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a'a, ni ba zan nemi izinin manzon Allah akan wannan lamari ba kwata-kwata, kar in je ban san me zai faru ba. Yace wa ma yudrini ma za ya qulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sta'zantuhu fiha. Me na sani, na san abin da annabi zai gaya mun idan na je na nemi izininsa akan wannan lamari. Wa ana rajulun shabun, ni kuma yaro ne matashi, in ji Ka'abu dan Malik kenan. Ni fa matashi ne, dan dukkan su ya fi su yarinta. Kamar yadda ɗazu ya faɗa mana a cikin hadisin, ya ce kuntu ashabbal qaum. Idan na je ina cikin yarintan nan tawa aka ma haramta mun yar matar tawa fa in samu matsala. Ya ce falabistu bi zalika ashra layalin. Ka'abu ya ce sai da na zauna kwana 10. Fa kamula 50 laila, aka cika dare 50 kenan. Ba matata ba ta mun magana, ba na kula ta, ba na ba alaka. Min hina nuhiya an kalamina, tun lokacin da aka hana yi mana magana, yanzu yau an cika kwana 50. Thumma sallaitu salatal fajri, wata rana kawai na yanki lokaci na je na yi sallah asubahi sabaha 50 laila, a asubahin da ta cika kwana 50, ala zahari baitin min buyutina. Yace okay, summa sallaitu salatal fajri sabaha 50 laila ala zahari baitin min buyutina. Na je ne sallar asubahi a wani gida daga cikin gidajenmu.
Fa baina ana jalisun, ina nan ina zaune, alal halin lati zakara Allah ta'ala anna, a cikin irin halin da Allah ya ba da labari a kanmu na cewa mun shiga cikin kunci, muna cikin baƙin ciki da damuwa, hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa ala salasati alladhina khulifu, da Allah ya ba da labari ƙasa ta yi musu kunci da abin da ke cikinta, suka rasa inda za su saka kansu, suka ji gari ya musu matsi. Kasa in ka shiga damuwa ji za ka yi Kano ɗin nan ta maka matsi wallahi. Ya ce ana cikin wannan yanayi, sami'tu sauta sarihin, sai na jiyo sautin wani mai ɗaga murya. Sauta sarih, a wata riwaya aka ce shine Abubakar Siddiq shine ya wannan sautin, kamar yadda wasu suka ruwaito. Ya ɗaga sauti, Abubakar mutumin kirki yana jin labarin annabi ya ce Allah ya yafe wasu Ka'ab dan Malik, shi yayi maza maza ya albishir. Malamai daga nan suka ce wannan yana nuna duk abin alheri idan ya samu dan uwanka ka riga kowa gaya mai. In dai dan uwanka ya samu wani labari ko wani abu na ci gaba a rayuwarsa, to kakka bari wani ya riga, saboda shi albishir ɗin alheri malam ba a taɓa mantawa da shi. Kamar yadda kuma in masifa ta samu mutum to ka noke kaka kuskura ka zama kai ne farkon gaya masa, dan duk lokacin da ya haɗu da kai sai ya tuno wannan bala'in da ka gaya mai. To kaga wannan yana cikin yan uwantaka. Idan alheri ya samu mutum kakka ɓoye, ka maza ka buga ka ce wani ina maka murna fa, na ga fa ka samu kaza, na ji an ce ka samu kaza. Bai da ma labari, ashe kai ne ka fara gaya mai. To kullun izo tunawa sai tuno ka. Kuma idan za a yi wa wani alheri, karɓa ka ce a bani na kai masa. Kaga ka kori hassada, ka kori ƙiyayya, sannan ka nuna masa yan uwantaka. Abubakar kaga mutum ne dattijo, mutumin arziki, yana jin wannan labarin a gurin annabi, bai ma bari ya je gidan Ka'abu ba sai da ƙarfi a garin, kuma Allah ya ɗauki sautin sai da ya kai wa Ka'abu ya jiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce sami'tu sauta sarikhin Aufa ala sal'in, ya hau kan dutsen Sala. Kalmar Aufa sa'ida, kalmar Aufa tana nufin wartaqa, ya hau hawa. Wani dutse ne a Madina ana ce da shi Jabalu Sala, sananne ne, ko yau in ka je umra za a iya nuna maka. Ya ƙulu bi ala sauti, yana faɗa da sautinsa maɗaukaki, ya Ka'ab ibn Malik, ya Ka'ab ibn Malik, da ƙarfi yake faɗa malam. Abshir, albishir. Ya ce wallahi malam kafin ma na ji me za a faɗa a bayan albishir ɗin, ka san an ce albishir ai ka jira me za a faɗa ko? Albishir an baka kujera, albishir an sai ma mota, albishir matarka ta haihu. Ko da yake yanzu ba albishir ko in matan mutum ta haihu wani ya ce ai nauyi ne wannan ai. Albishir kaza. To shi kafin ma ya ji me aka faɗa, ya ce kawai sai na wuf na kafa goshina a ƙasa na ce to zance ya zo, alhamdulillahi. Ya yi mai wata sujada da ake ce da shi sajadatu shukur ko sujudu shukuri. To ita wannan ku riƙe ta, wata sunna ce ita kuma. Duk lokacin da Allah ya ji yadda kai wani abu na farin ciki, ko a kanka ko a kan wani ko abokinka ko ɗan uwa, a tsaye a yanda kake kawai kai maza ka kifi kawai ka kafa goshinka kai sujada. Wannan sujada ba ta buƙatar alwala, ba ta buƙatar kallon gabar, ba ta buƙatar ko kawai ka kafa goshinka kawai ka goga shi a ƙasa ka ce alhamdulillah. Amma fa banda in an ci bal. Yawwa, ai na san ku mutane na, akwai mutanen a wurin nan. Ai ƙwarai da gaske, ai na samu labari in an ci ƙwallo wai sai su faɗi wai su yi sujudu shukuri dan shedanci. Sujudu shukuri sunna ce mai kyau, annabi ya karantar. In dai abin farin ciki ya same ka, in aka baka labari mai daɗi, a'a jarabawa ce ka ci, a'a wani abu na alheri ya same ka, a'a mahaifinka ne maka wani abu, a'a wani abu ne ya samu na ci gaba, a'a dan uwanka ne ya samu alheri, a'a ƙasar ku ce ta samu alheri, kawai ka faɗi ka kafa goshinka a ƙasa kawai, ba sai da alwala ba. Annabi yana wannan kuma ya ce a rinƙa yi. Ya ce kawai sai na yi sujjada sajidan, ina mai yi wa Allah godiya ala ni'matil bushra wal iqbal.
Ashe wannan yana nuna sahabbai ma sun san sujudu shukuri kenan. Yace wa araftu annahu qad jaa farajun, daga nan na gane cewa lalle buɗi ya zo. Fa adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama annasa bi taubatillahi alaina, sai manzon Allah adana ai a'lama, wa adhanun min Allah wa rasuli. Adhan ana nufin i'lam, sanarwa, informing shine adhan. Wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wala kulli dhamir, ka sanar, a'lim kenan. Annabi ya sanar a cikin mutane cewa ai Allah ya karɓi tubanmu. Malam sai da suka kwana 50 a cikin wannan, kuma da lokacin sallah asubahi annabi ya musu wannan albishir. Fa dhahaba an-nasu yubashshirunana, waɗannan mutane da suka yi masa magana kawai malam ka duba sahabbai da tarbiya, faujan faujan, jama'a jama'a, malam aka yi ta tafiya ana yi masa albishir, albishir, sannufa albishir, muna maka murna. Jiya fa sun ki kula shi saboda suna kan umarni ne, yanzu kuma an ce su masa magana. Wannan sai yake nuna ashe sunna ne idan alheri ya samu dan uwanka ka masa murna. Wannan kuma yake nuna cewa ba laifi ba ne dan uwanka idan ya ga alheri ya same shi baka kula shi ba sai ya ji zafi. Kuma kai karatu ana yin sa ne don a yi aiki da shi. Jama'a muna zama ne a makaranta don mai aiki da shi. Sunna ne in alheri ya samu dan uwanmu mu taka kafar mu mu je inda yake, ko mu buga mai waya mu ce wani muna maka murna mun ji kaza ya same ka. Duk masoyinka shi ke maka albishir, maƙiyinka kuma munafiki yana baƙin ciki ne, ƙonewa yake a cikin zuciyarsa. Wani wallahi malam ba zai iya buɗe baki ya maka farin ciki ka sai mota ba, ba zai iya ba. Wani wallahi ba zai iya buɗe baki ya ce congratulation ka samu promotion a wajen aiki, wallahi ba zai iya ba. Shedan ba zai bashi ba, ji zai kamar zai mutu. To kuma yin albishir wa ɗan uwa yana karya ciwon hassada. Ko ba ka so, in dai ɗan uwanka ya samu ci gaba, je ka ka ce Allah ya sa albarkawa ne, ko da kana yaƙe ne, faɗa ka ce Allah yi albarka, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi shedan. Amma alheri ya samu ɗan uwanka kai shiru, ku haɗu da shi kamar baka san abin ya same shi ba. Aba malam, ina yan wantaka a cikin nan? Yace suka yi ta tafiya yubashiruna na, fa dhahaba qibala sahibayya mubashiruna, ɓangaren abokanai na guda biyu sai masu yin albishir suka tafi wajajensu su je su musu albishir. Wa rakada ilayya rajulun, sai wani mutum shi kuma ya taho wajena, shine Zubair bin al-Awwam. A Hafiz ibn Hajar a cikin sharhin hadisin ya ce yahtamil an yakuna Aba Qatada, watakila ko wannan Abu Qatada din ne, dan shine farisun nabi, shine mahayin doki a cikin sahabbai, ba wanda ya iya zunguran doki, shi yasa aka yi amfani da kalmar rakada, ba wanda ya iya hawa doki ya zabure shi irin Abu Qatada a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farasan ya hau doki. Wa sa'a sa'in min Aslama, wani mai tafiya daga kabilar Aslama shi ma ya taho, shine Hamza ibn Umar al-Aslami. Qibali suka zo wajena. Wa Aufa ala al-jabali, a wani ya hau kan wato dutse. Wa kana sautu asra'a min al-farasi, sautin nasa ya fi doki sauri. Falamma ja'ani, yayin da ya zo mun shi wannan al-aslami din, wannan na ƙarshe, alladhi sami'tu sautahu yubashshiruni, wadda na ji sautin sa yana mun bishara, shi ma ya dada hawa dutse, ya ce jama'ar Madina ku ji gaba ɗaya albishir, ka Auf dan Malik muna maka murna, gari yayi kyau, annabi ya yafe maka, Allah ya yafe maka. Yace wallahi malam, wannan mutumin da ya zo ya mun albishir, da ya zo wajena, wanda shi na jiyo sautinsa, tsabar farin ciki da jin daɗi, naza'tu lahu saubayya fakasautuhuma iyahu bi bisharatihi. Kawai yana zuwa sai na cire kayana gaba ɗaya, na cire kayana kawai sai na ce sa wannan albishir ɗin da kai mun, nagode, tukuici. Daga nan ake cewa in mutum ya maka albishir ba laifi kaɗan ɗauki wani abu kaɗan miƙa masa, ba wai amma albishir ka ce a to nagode nagode, a inda wani abu kaɗan bayar. Tukuici yaba kyauta, ko yaba kyauta tukuici. To wai shi wannan, subhanallah, tsabar farin ciki Ka'abu dan Malik, rigunan da suke jikinsa ya cire ya bayar. Wasu suka ce ai ya sa riguna ne masu kyau a lokacin, ya haƙura ya je nemo wasu Yace wa wallahi ma amliku ghairahuma, ya ce wallahi ban mallaki wasu tufafi da suka fi waɗannan ba. Kamar yadda ya zo a riwayar Ibn Abi Shayba, fa wallahi ma amliku saubaini ghairahuma. Kai wasu malaman ma da suka zo fassara cewa suka yi ai bai da ma komai ban da su a lokacin da ya sutartar da shi. To ya aka yi? Sai dai wani tsumman aka bashi ya ɗaure jikinsa. Tsaban murna, kamar ka zo mutum ya zo ya gaya maka alheri, ka cire agogon hannunka ka ce ɗauki, cire hularka ɗauki, zare babbar rigar ɗauki, zare kaza ɗauki, ko kana da wata gangariyar mota ka ce ga makullinta je ka kawai. Gaji sun yi kabbara ko bai zai yi ba ne ba. Ai imani mataki mataki ne. Wannan kaɗai ya isa ya nuna muku cewa sahabbai sun fi mu kurin. Amma dai yanzu an gaya maka duk wanda ya zo maka da bishara, malam akwai bisharar da wallahi ba za ka iya ba da tukuici a kanta ma ba, duk abin da ka bayar malam bai kai ba. Amma dai mu rinka yin tukuici idan an mana bishara. To kaji ya yi bayani a ƙarshen hadisin, wasta'artu saubaini, na nemi aron tufafi guda biyu, ya ba da na jikinsa. Imani sai sahabbai, ya cire kayan jikinsa ya ba da su kyauta sadaka, ya ce a bashi aron wasu ya je in nemo daga baya, saboda an masa albishir ɗin mai rahama da jin ƙai. Saboda inda ba dan annabi ya ce a mai maganan nan ba fa akwai fa damuwa fa, wani labari ne zaka ji ba wannan labarin ba. Falabistuhuma, na sanya su, wantalaktu a ta'ammamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na tashi ina nufin zan je in ga manzon Allah. Ya talaqani nasu faujan faujan, mutane suna ta haɗuwa da ni jama'a jama'a. Faujan ana nufin jama'a a larabci da kalmar faujan. Wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ana nufin wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi jama'atan jama'atan. Kalmar faujan tana nufin jama'a jama'a. Yuhanni'unani bitawbati, suna ta mun albishir saboda Allah ya karɓi tubana. Wa yaquluna li litahni'aka, suna ce mun albishirinka, hani'an laka kenan, taubatullahi alaika, Allah ya karɓi tubanka. Wannan yana nuna cewa lalle yana da kyau a yi wa mutum albishir kuma a yi masa fatan alkhairi dangane da wani abun alheri ko tuba da Allah ya karɓa. Hatta dakhaltul masjid, har sai da na shiga masallaci. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun. Malam ka gani suna da daraja malam, ba sa manta wanda ya musu mutunci. Yanzu annabi ba shi fa mai magana ba, annabi labari kawai ya bayar, amma ya yadda cewa tunda ta hanyar annabi Allah ya turo tuban zai je yayi godiya. Ba irin ka ba kai butulu, wani ya maka hanyar alheri, ya maka hanyar aiki, ya maka hanyar admission, ya maka hanyar sana'a, ya maka hanyar wani buɗi, ka je ka samu alherin ka manta da shi. Halinmu kenan. Wannan ɗabi'a ce mara kyau. Duk wanda ya maka hanya ka samu wani alheri, dan Allah kar ka manta da shi. Kuma ba lallai ya maka magana ba, mutum ne kamili mai kamala, zai zuba ma ido ya ƙyale ka, ya ga kana ta masha'a da wannan abun. Wallahi malam, mutum ɗaya zai iya maka hanyar abin da shi bai samu ba. Abin da kake gani na alherin nan ka samu, to shi bai da shi, amma shi ya maka hanya kai ka samu, kuma ka zo ka manta da shi. Ka zo kai ta alheri amma ka manta da shi. Ka taimaka wa 'ya'yan wasu amma shi baka taimaki 'ya'yan shi ba. Ya karantar da kai, ya baka ilimi, ta dalilin ilimin da ya baka ka samu ɗaukaka, amma alheri ya zo ka manta da shi. Yau ɗalibi nawa ne yake iya tunawa da malaminsa da ya koyar da shi a jami'a, ko koyar da shi a firamare, ko koyar da shi a masallaci, ko koyar da shi a kaza, bayan ya samu alheri? Sai dai ya je ya ta yin alherin ga wasu daban, ga wanda shi ya ɗaga ka, shi ne ya rubuta maka, ko shi ya taimake ka, shi ya tallafa maka, ya agaza maka. Amma yawancin mu muna da manta alheri. Mutum ya manta da mahaifin shi, mutum ya manta da malaminsa, mutum ya manta da yayansa da ya riƙa shi, mutum ya manta da waye-waye ɗin shi. Kawai sai dai ka ji yana bankama kuɗi a wasu wurare, amma ga wanda ya kula da shi lokacin yana yaro. A'a, na haɗu da wani mutum a wata ƙasa cikin ƙasashen nan na Afirka, mun je karatu.
Ya zo muka gaisa, ya zo muna gaisa da mutane, ya ce malam ina gajiya, kana ƙoƙari, Allah muku albarka. Ya ce ka san wani a Najeriya? Na ce a yau wani a Najeriya ya ka tambaya? Ya ce to ni ɗinnan ɗan uwansa ne. Kaga da yanda ka gani ba rigar arziki ba rigar kirki. Ya ce billahi azimu tsabar wahala ta fito da ni daga Najeriya ka gani a nan ƙasar. Na ce wani? Ya ce wallahi malam da uwata da uwar wane tare muka tashi, ƙani nake a wajensa, uwa ɗaya uba ɗaya, amma taronsa bai taɓa shiga hannuna ba, kuma ya san halin da nake ciki na wahala na matsi. A taƙaice ma dai tafowa ne na gudu na baro iyalina na zo na ina nema. Ya ce malam bana shan giya, bana shan taba, bana komai, babban abin da Allah ya jarabe ni a rayuwata talauci. Ya ce amma ka duba wani yau mutum nawa suka ƙaru da shi, direbobinsa kawai masu tuƙa masa motoci sun yi arziki, wane ne wane ne. Ya rantse min da Allah malam in ka gan shi malam yadda ka san daga kabari ya fito. Ba daidai ba ne. Allah ya rufa maka asiri ka manta da na kusa da kai. Duk abin da mutum ya samu na alheri, mulki, sarauta, arziki, yalwa, buɗi, to kada ya manta da 'yan kusan da shi. Ka jika na kusa da kai su ji ƙashar kaf. Ƙwarai kuwa, a yanzu kamar abubuwa ne da ake a masallatai a wasu wurare, sai a kawo taimako a raba wa mabukata. Idan an zo masallatai sai su ta raba wa mabukata a waje, amma ga mai shara a masallacin bai da abin da zai ci. Ladanin masallacin watakila bai da abin da zai ci. Watakila mai gadin masallacin yana nan kullum yana kwana da yunwa, amma kuma a gabansu za a zo su za su yi gadi, amma a raba wa wasu abinci shi kuma ba a bashi ba. Ba daidai ba ne. Ko zakka Allah ya ce wal amilina alaiha, wanda suke aikin zakkar, duk mai aikin zakka in miloniya ne ya mallaka, in dai yana aikin raba zakka ko miliyan nawa ya mallaka ya halatta ya ci zakka. Da haka ya kamata mutane ku rinka aiki da ilimi da sani ya kamata, kar wani ya samu wadata ya bar dan uwansa ya tozarta ya wulaƙanta. Ka kosar da danginka sosai, kai ba dangi ba makota ma su ji daɗi su more. Kar ka zama inuwar giginya na nesa kashaki. Duk wanda yake gindin giginya baya shan inuwarta, wanda yake can shi yake amfanuwa. To da yawa akwai mutanen da haka suke. Yau ɗin nan wata mata ta zo tana mun fatawa tana kuka, ta ce malam mijina Allah ya rufa masa asiri. Na ce Allah ya ƙara rufa masa asiri. Ta ce amma wallahi naira 20 bana amfanuwa da shi. Ta ce a gabana yana kyautar 100,000, 500, mota miliyan 1. Ta ce wallahi na sha gani. Ta ce amma wallahi malam naira 100 yau mutumin nan ya zare ya bani ya ce hajiya ga wannan kiri. Ta ce wallahi baya yi. Ta ce na ce wannan mutumin sammu aka yi masa. Na ce ba wani sammu, tsaba shekiyanci ne kawai. Kar ka yi mamaki ba, akwai masu irin wannan ɗabi'ar. A waje za ga fa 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 fa, amma wallahi malam ƴaƴansa ba sa jin daɗin shi. Kaga dai ɗako. Ina gaya maka wannan ne don ka yi ƙoƙari ka gyara halinka. In kuma ka ji haushi to da kai fa nake. Shikenan ya ce na shiga masallaci ina neman gurin sauka ne, gurin kwanciya, gurin tsayawa. Na samu manzo Allah mutane sun kewaye shi. Fa qama Talha ibn Ubaidillah yuharwilu, sai ga Talha ibn Ubaidillah ya tashi yana gaggawa, hatta safahani wa hannani, ya mun musafaha kuma ya mun tahni'a, ya girmama ni, ya nuna mun bashasha da farin ciki da sauransu. Yace wallahi ma qama rajulun min almuhajirin ghayruhu, yace duk cikin mutanen almuhajiruna ba wanda ya tashi ya zo min wannan in ba shi ba. Kaga abin da nake gaya mako, in alheri ya samu mutum wanda ya fara zuwa wajen sa ya ce masa kaza fa baya iya mantawa da shi. Yanzu kaga anan gurin mutumin da ya taso ya rungume shi lokacin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya mamu labari a hadisi yace in dai a cikin mutanen Makka ne ba wanda ya tashi ya zo ya mun wannan rungumar in ba shi ba, to ban manta da shi ba. Fa kana Ka'abun la yansaha li Talha, daga nan Ka'abu baya manta wannan abun alheri da Talha ya masa, saboda ya samu alheri ya tuna da shi kuma shi ya zo masa. Qala Ka'abu falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala wa huwa yabruqu wajhuhu, Yayin da na yi wa manzon Allah sallama, sai ya faɗa a lokacin goshinsa yana kyalkyali, mina sururi, saboda farin ciki. Yace yawa, saboda farin ciki ya ce abshir bi khairin yawmin marra alayka mundu waladatka ummuka. Annabi ya ce albishirinka, shi ma annabi ya masa albishir. Wannan ita ce ranar da tafi alkhairi tun ranar da tsohuwarka ta haife ka, ba ranar da tafi wannan rana yau. Allah ya karɓi tubanka. Fa qultu min indika ya rasulullah am min indillah? Kaji kuma, Allahu akbar, dan adam. Ka san me Kabu ya ce? Bayan annabi ya ce albishirinka, yau duk duniya a rayuwarka ba ranar da tafi wannan, Allah ya yafe maka. Sai Kabu sai ya ce ya rasulullah, wannan albishir din daga gare ka ne ko daga Allah ne? Dan adam kenan. Dan adam kenan, dan adam kenan. Bari ka ji annabi da haƙuri. Qala la bal min indillah. Sai annabi ce a daga Allah ne, ni ma Allah ne ce in gaya maka. Shikenan. Kaga da kai ne wataƙila sai ka ce to an fasa. Annabi bai yi fushi ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara wajhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yi farin ciki, ashe fuskar sa haske take yi. Hatta kana wajhuhu qit'ata qamar, har sai da fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta zama kamar wani yanki na wata. Farin ciki yake shi fa da ya ce kar a kula ka abu din, amma saboda tsabar farin ciki wallahi malam fuskarsa sai da ta yi kyalkyali, ta yi fari kal kamar wata. Wannan yake nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan alheri ya samu wani baya fushi, baya bakin ciki. Wa kunna na'rifu zalika, mu kuma muna ganewa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anan za mu dakata insha Allah, sai ku yi haƙuri, hadisin ne haka yake yana da tsawo, na yi ta gudu a ciki amma dai ban iya kaiwa ƙarshe ba. Bari mu dakata. Abin da na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya karɓi tubanmu, ya yafe mana zunubanmu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.